Wasu rahotanni da Freedom Radio ta tattara sun nuna cewa wannan dambarwa ta samo asali ne bayan da jaruma Hannatu Bashir ta buƙaci Ali Nuhu ya fito a wani fim da take tsaka da shiryawa, aka kuma yi sa'a jaruman ya amsa zai yi. Da yake ana tsakar shirya wannan shiri, sai aka buƙaci Ali ya zo ya yi tasa fitar, sai jarumin ya ba da uzuri ya kuma zaɓi ranar 10 ga wata. Abin kada sai tun Lahadin da ta gabata, wato ana gobe, sai darakta ya tuna wa Ali cewar gobe fa kana da shooting. Da mamakinta sai jarumi Ali Nuhu ya ƙara cewa shi fa yana Abuja kuma ba zai dawo ba sai washe gari Talata jirgin ƙarfe 4. In ma ya dawo ɗin ba zai yi aiki ba domin zai huta ya gaji. Wannan shine abin da ya sanya jaruma Hannatu Bashir ta ji ba daɗi tare da rubuta masa saƙon ƙorafi kamar haka. Salam, gaskiya baka yi min adalci ba, amma ba komai. Aikina tun watan da ya wuce na yi niyyar yi. Na yi magana da Alolo ya ce ka ce kana aiki mu bari sai ka gama. Na ce ba matsala, ka faɗi lokacin da ya maka. Ya ce min ka ce nan da 10 ga wata. Sa uku ina tambayar shi 10 ga watan yayi, ya ce eh. Jiya na ce mishi ya maganar zuwanka, ya ce yau za ka dawo ba matsala. Idan ka dawo yau mu bari sai gobe ma yi ɓangaren ka. Ya kuma na ce mishi ya maganar goben, ya ce min baka dawo ba sai gobe. Ya ce maka idan ka dawo goben za mu yi ɓangaren naka, saboda idan ya wuce goben akwai matsala. Ya ce shi ma ka ce ba za ka samu damar yi goben ba. To ba matsala, na haƙura, kuma insha Allahu fim ko kyauta za ka min, ba zan sake saka ba in Allah ya yarda. Sai jarumi Ali Nuhu ya aike mata da martanin cewa me na yi miki haka da za ki turo min irin wannan saƙon? Tun da aka kika zaɓa, wallahi sai na ɗauki matakin hukuma akan wannan cin mutuncin. Dan ban ga abin da na yi miki da na cancanci irin wannan cin mutunci ba. Me ya dame ni da wani fim ɗinki da har kike tunanin in an yi fim ɗinki wata tsiya ne fim ɗin? Albarkacin Alolo kika ci har in kalli fim irin naki. Wai har kina ba da wani umarni in ya wuce gobe akwai matsala. Za ki yi bayanin kuɗin da kika bani ko agreement ɗin da kika yi da yasa kika yi min irin wannan rubutu, wallahi akwai hukuma ai. Daga nan ne fa tattaunawa ta ci gaba. Jaruma Hannatu ta sake aika masa da cewa ba matsala, ina nan ina jiran hukumar, ba sai an wahala ba, ana kira na zan zo, kuma ni wallahi ba darajar Alola na ci ba, domin kai da kake ganin kanka a wani baka taɓa yi min dalilin ₦5 ba, amma ni na sha yi maka. Kaga kuwa na wuce ka ce min wace ce ni ko kuma zan ci darajar wani. Ta murmushi ta ƙara da cewa wai hukuma, to ba matsala, ina jira. Jarumi Ali Nuhu ya sake mayar mata da cewa ni kika yi wa dalilin naira? Roƙon da kike a taimaka a featuring a waƙa shine dalilin naira? Lallai kam kin tabbatar min da wace ce ke yanzu, amma za ki gane hukumar ba ƙarya ba ce. Ta ƙara ce masa to ina jira. Daga nan jarumi Ali Nuhu ya mayar mata da cewa kaga mara kunya ko? Yayi kyau, wallahi sai kin ga ƙarshen rashin kunyar wannan karan. Daga nan sai ta yi masa martanin ƙarshe da cewa to ba matsala, ina so in gani. Abin mamaki, ana tsaka da shooting sai ga sammaci daga kotu mai lamba 58 da ke zamanta a No Man's Land zuwa ga jaruma Hannatu Bashir, inda ake neman ta gurfana gaban alkali ranar Talata 18 ga watan nan da muke ciki. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan shafi na Freedom Radio Nigeria. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin jin yadda za ta kaya a gaban alkali da ma ci gaba da samun wasu shirye-shiryen namu. Na bar ku lafiya.